Dukkanin hafsoshin sojojin Najeriya kamata a canza musu gurin zama baki ɗaya, a tura su dindindin su koma guraren nan da ake fuskantar rashin tsaro, a gina musu gurare ko su samu guraren da za su zauna su kula da rashin tsaron nan har sai sun magance, za su da Abuja, don ba su da wani amfani a Abuja. Kuma ba iya su ba, bai kamata yanzu a ce akwai wani soja, musamman commissioned officers, wato manya-manyan sojoji, a ce akwai wani a bariki ba. Gaba ɗaya kamata ya a fidda su su je su yi yaƙin nan har sai sun gama, sannan ne wani zai iya numfasawa ya dawo.
Amma dakta, wani zai ce kamar ba ga shi ƙaramin ministan tsaro ba, an tura shi jihar Kebbi domin ya shawo kan matsalar nan.
Muna fatan Allah ya bashi nasara, Allah ya ba mu daman karɓo yaran nan. Amma iya tura ƙaramin ministan tsaro kuma na wani wacin gadi ba zai magance matsalar nan ba. Ai mun daɗe muna ganin haka. Na ɗauka kwanaki ma ƙaramin ministan tsaron nan ya ce ya koma Sokoto ne ko ina, daga baya kuma ya koma Abuja, matsalar bata ƙare ba. Yanzu kamar jihar Kebbi inda ake cewa an kai rahoton sojoji 20 ne fa kwata-kwata a gurin, koma ƙasa da haka. 'Yan bindiga kuma ana magana sun zo da babura wajen 100, kuma kowane babur akwai mutum uku, kaga su wajen 300. Kamata ya shugaba Tinubu ya zauna harkar tsaron mu a yi mata garan bawul irin wadda aka yi wa harkar haraji. Domin kuwa matsalar tsaro ta mafi wato harkar haraji muhimmanci mu a gurinmu. Kuma yadda ya tattara masana ya sa suka yi aiki tukuru, suka fito da dokokin da ba a taɓa tsammanin za a sa irinsu ba a Najeriya, aka ce an sa su zama dokokin haraji, to tsaronmu ma haka ya kamata a yi.
Me ya kamata su taimaka wa Najeriya, tunda shi Donald Trump a baya ya ce zai taimaka ta hanyar kawo hari ya ceci wasu mutane?
Abu na farko dai da Donald Trump zai iya taimaki Najeriya shine ya daina ƙarerayi a kanmu. Da shi da irin su Nicki Minaj da mutanen shi su Riley Moore da sauransu, su daina ƙarerayi a kanmu, domin wannan ƙaryar da suke tana sake rarraba al'ummar mu, sannan kuma tana ɗauke hankalin gwamnatinmu. Har mai ba wa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, wanda ya dace ya zama yana cikin ƙasa yana ba da shawara, sun sa shi dole ya tashi ya je Amurka yana musu bayani akan abin da ko dai ba su da ilimi a kai ko kuma don ƙin gaskiya sun je sun juya. Donald Trump da 'yan kanzagin shi su kula cewa ba ma buƙatar sojan Amurka ko ƙwaya ɗaya, ko takalmin sojan Amurka ba ma buƙata a Najeriya. Ba inda aka kai sojan Amurka suka kawo zaman lafiya a duniya. Amma za su iya taimakon mu idan suna so su taimake mu. Na
Najeriya na ci gaba da fama da matsalar rashin tsaro, kama daga arewa maso gabas inda aka kashe janar na soja, da kuma arewa maso yamma inda aka kwashi yara a jihar Kebbi daga makaranta, sai kuma jihohin Kwara inda aka kai wato hari a kan masu ibada, da ma jihar Neja a baya-bayan nan inda aka kwashi wasu ɗaliban daban. To wani hali ake ciki, ina ya kuma za a yi a fita daga cikin halin da ake ciki a tarayyar ta Najeriya? Domin tattauna wannan batu mun samu bakuncin Dr. Audu Bulama Bukarti, masani kan harkokin tsaro. Dakta, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, Malam Zaharaddin. Assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallo da saurare.
Ya za ka siffanta halin da Najeriya ke ciki?
To a gaskiya, Malam Zaharaddin, Najeriya tana cikin wani mummunan hali. Kuma idan ka kula da hare-haren da suka faru a Najeriya ɗin a tsawon kwanaki 7 daga Juma'ar da ta gabata zuwa jiya, wato Juma'a, wato za ka ga cewa yanayin rashin tsaro a Najeriya yana ƙara ta'azzara ne, kuma mummunan ta'azzara. Malam Zaharaddin, a gabatarwar ka ka lissafo waɗansu daga hare-haren, amma bayanan da na tattara suna nuna cewa a tsawon kwana 7 nan da muke magana an kai hare-hare har guda 12 a jihohi daban-daban har guda 9 a Najeriya. Na farko wanda aka sani sosai shine harin da aka kai a jihar Kebbi, inda aka kwashe ɗalibai kimanin 23 ko 25. Amma da yawa mutane ba san cewa akwai harin da aka kai a ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara, inda aka kwashi mutane 64. Sannan akwai wani harin a ƙaramar hukumar Maru, nan ma 'yan bindiga sun kwashe mutum 14. Akwai harin da aka kai a ƙaramar hukumar Sabon Birni a Sokoto, inda aka kwashe mutum 9. Sannan a Katsina, wato akwai waɗansu rahotanni da suke nuna 'yan bindiga sun yi ƙoƙarin kai hare-hare, amma dai Allah ya sa an yi nasara, ba su yi illa yadda suka so su yi ba. A jihar Kwara nan ne aka kai harin da aka kashe mutum uku a coci, kuma ake rahoton cewa kimanin mutum 30, ciki har da faston cocin, wato an kwashe su.
Sannan a jihar Kogi akwai wani ɗan kasuwa da ma'aikacin shi, su biyu kenan, waɗanda su ma aka kwashe su aka yi garkuwa da su. A jihar Borno, Juma'ar da ta gabata, kamar yadda ka gabatar, General Ismaila Musa Uba da waɗansu sojoji ko jami'an tsaro guda uku suka rasa rayukansu a wani wato kwanton ɓauna da ISWAP ta kai musu. Sannan akwai a wato harin da aka kai a jihar Taraba, sannan kuma akwai harin da aka kai a jihar Benue, aka kashe wani Bafulatani makiyayi, aka kuma kwashe shanun shi 259. Kaga in ka haɗa za a ga cewa hare-hare ne aka kai kimanin guda 12 a jihohi takwas zuwa tara, wanda a ciki aka sace mutum 149, aka kuma kashe mutum 20 a cikin tsawon kwana 7, waccan Juma'ar zuwa wannan Juma'ar da ta wuce. Kaga wannan babban wato abin tashin hankali ne. Kuma wani abu da zai ƙara tadawa wato duk mai son Najeriya hankali, Malam Zaharaddin, shine cewa wannan hare-haren fa kowanne ƙungiya ce daban ta kai. Kaga kenan ƙungiyoyin wato ta'addanci ƙara yawa suke a Najeriya. Kuma yanzu kala wato alƙaluma suna nuna cewa da manya da ƙananan ƙungiyoyi masu riƙe da makamai a yanzu haka a Najeriya sun fi guda 70. Kuma dalilin wato ka iya cewa ƙungiyoyi ne daban-daban, masu aƙidu daban-daban, masu manufofi daban-daban, amma dukkaninsu suna amfani ne da waɗansu matsaloli da muka samu a ɓangaren tsaronmu a matsayinmu na 'yan Najeriya. Kuma matuƙa ba a magance waɗannan matsalolin ba, to a gaskiya wannan matsalar ci gaba za ta yi da girma. Allah ya kiyaye.
Me ya faru ne? Ya aka yi muka tsinci kanmu a wannan yanayi?
To abu na farko dai, Malam Zaharaddin, manyan ƙungiyoyi da aka san su wanda gwamnati ta daɗe tana yaƙa, abin da yake faruwa shine sun shiga dazuka ne inda sojojinmu ba sa zuwa. Misali yanzu a ɓangaren arewa ta gabas, dajin Sambisa da tafkin Chadi inda 'yan Boko Haram suka yi sansani suna zaune, kwata-kwata sojojinmu musamman na ƙasa ba sa shiga. Sojojin sama sukan kai hare-hare na bama-bamai, amma ina tabbatar maka cewa wata ran sai a yi sati ana ruwan bama-bamai ba a kashe mutum 10 ba, saboda 'yan Boko Haram sun kware sosai wajen ɓoyewa bama-bamai. Haka a arewa ta yamma, inda 'yan bindigan nan suke, dazuka wanda 'yan bindigan suke, sojojinmu ba sa zuwa wannan gurin. Haka yanzu abin ke faruwa a jihar Niger da Kwara da Kogin da muke magana. Kuma abin da yake faruwa shine, na farko, sojojinmu har yanzu suna amfani ne da makamai da kayan aikin yaƙin gaba da gaba, wato conventional warfare. Bayan kuma abin da muka fuskanta tsawon shekara 15 har zuwa yau, yaƙin sunkuru ne wanda ake kira guerrilla warfare. Shi kuma irin wannan yaƙin ba a amfani da dabarun yaƙin gaba da gaba. Zaka ji ana cewa sojojin Najeriya sun nuna zakakuranci a Liberia, sun nuna zakakuranci a guri kaza. Wancan yaki gaba da gaba aka yi, wannan yaƙin sunkuru ne na sari kanoke. Dajin Sambisa, dazukan Zamfara, na Kogi, na Kwara, na Niger, dazuka ne masu matsayanan wato surkukugi. Akwai kwazazzabai, akwai duwatsu a waɗansu guraren, akwai ramuka a waɗansu guraren, akwai bishiyu, akwai duhuwa sosai. Saboda haka sai ya zama su 'yan bindiga, 'yan ta'addan ba sa amfani da motoci a waɗannan dazuka. Yawancin gurare suna amfani ne da babura, manya-manyan babura masu ƙarfi, masu gudu sosai. A Boko Haram su ma babura ne, sai jiragen ruwa da suke amfani da su. Akwai guraren da suke amfani da kekuna da dawakai. To amma sai ya zama sojojinmu har yanzu suna amfani da motoci ne, kuma manya-manyan motoci masu jigida. To sai ya zama waɗannan dazuka ba ma hanyar shigansu. Sannan kuma inda ma za ka samu hanyar shiga, ana shiga musamman da damuna, motar za ta makale saboda ta yi nauyi, kuma gurin tabo ne tunda babu hanyoyi, babu kwalta.
Wasu abin da suke cewa shine kamar yaƙin neman zaɓe ya karato, 'yan siyasa suna nema su yi amfani da wannan su cimma burinsu. Wasu kuma suna cewa wannan barazana ta Donald Trump ta kawo wannan. Waɗannan maganganu da ake yaɗawa, kuna ganin suna da alaƙa da yadda Najeriya gaba ɗaya ko ina haka tsaron ya sukukuce a yanzu?
To, wanda suke cewa 'yan siyasa ne, kamata ya su fito, Malam Zaharaddin, su mana bayani, to 'yan adawa ne suke yi ko gwamnatin ce take yi da kanta? Kuma idan suna da hujja, su fito mana da hujja, su faɗa mana sunan mutanen da kuma a ina suke kitsawa. Tun lokacin shugaba Jonathan ake irin wannan maganar. Sai a ce 'yan siyasa ne, shi ya ce 'yan siyasa ne, 'yan adawa su ce shi yake kullawa saboda Yana so ya wuce. Haka aka yi ta yi lokacin shugaba Buhari. Kuma yanzu ma a zo ana irin wannan magana.